Zan yi sai haƙuri kawai zan yi ga Ubangiji, saboda na rasa uwa ta ba ta da rai ga duniya, na rasa uba na ba su da rai ga duniya. Baba ta abin da ya ta da ita ciwon zubar jini, baba na abin da ya kashi ciwon haure. Na haƙura ban da suya. To dan Allah ya jarabce ni da ɗaya, shi ne nake roƙon Allah ya taimaka mani, jama'a su taimaka mani a nema min lafiya ga yarana. To wannan sanadiyar dai wannan lalura ƙafa da ka gani, ɓarai ne suka halbe shi tsakanin Zurmi ya zo nan Gusau. Allah ya kawo mashi wannan sanadiyya, shekara 7 ina ta fama da jinyar shi. A taƙaice ma yanzu ƙafa ga ta nan har yanzu ba ta warke ba, wari ma take ƙarshen ta ma har ta buga har ɗan yatsa ɗaya ya hita cikin ƙafa. Yanzu haka ƙafa ba ta samu lafiya ba, ga ta nan niya.
Shi wannan me ya samu ƙafa ta yi?
Shi kuma ga ya je na tuƙin keke napep, tirela ta buge shi, aka ɗauko mani shi, ƙafa ta tashi aiki, ita ce sai da aka yanke ƙafa, ga ta nan niya. A taƙaice keke ma napep ɗin ban ma san inda yake, kuma direban da ya buge mashi ya take shi bai ma ko tsaya ba.
To gaskiya damuna take yi duk lokacin da na je kwanciya gaskiya, saboda idan ban samu damar wanke ta ba za ta iya lalace mini, shi yasa.
Yanzu ana samu ana wankewa?
A'a, yanzu dai na kwana 2 rabon da wanke saboda ba kuɗin wanke ta, zan je asibiti a wanke.
Na je abin ga Katsina ne, yana aiki da keke napep. Yana tsakar aikin Allah ya kawo mana abin ga ɗan mota ne tirela. One way ne ya yi. To daidai da kuma ni na kawo yana kaso kwana sai gashi da gudun ta yake cike da shanu take mota. Daidai da haka nan shi yasa ya buge ni ya taka mana kawa. Ya take a daidaita. Nan daga nan ne ya ruga ya tsere, mutane suka taimaka aka ɗauke ni aka kai ni asibiti, aka kira iyayena suka zo, aka je neman mana magani. A ƙarshe dai kafa aka gabata yiwa dole aka ta sa aka yanke ta. Daga baya kuma an komo an zo neman keke napep ɗin, mutane sun ɗauke su ba, sun ɗauke ta ba a ganta ba.
A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan bayan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su. Wannan ta tsakiya ita ce mahaifiyarsu, wannan mai baƙar riga singileti shine babban ɗanta, wannan ne mai bi mashi. Kimanin shekaru 7 da sun ka wuce Allah ya jarabce shi da matsala babban bayan ya hito daga Zurmi zuwa cikin garin Gusau, 'yan bindiga sun ka tare sun ka halbe mai kafa, wanda sun yi iyayensu don ganin cewa kafa ta samu lahiya, abun ya ci tura, wanda har an waye gari kasancewar kusan shine jagoran gidan, a dan gidan da suke ciki sun sai da shi, duk yan wasu abubuwa da suke da su sun sayar, sun zauna gidan haya suke zaune a kusan shekaru 3 ma wasu biya kuɗin haya ba, wanda yanzu haka suna zama ne a gidan a matar, a hukunci a gidan mijin ita ƙaunarta, wanda shi ba su ɗin wurin su zauna tare da shi ya. Shi kuma wannan kwatsam Allah ya jarabce shi shi ma da matsala, wanda ya je ne musu abinci da keke napep a Katsina, mota ta buge shi ta take mai kafa. A mai mota ya tsere bai tsaya ba, wanda an ka ɗauko shi sanadi haka yanzu ga an ɗibe mai kafa, ita kanta kafa bata warke ba, babu kuɗin magani balantana a yi magana wankinta. Yanzu haka wannan kafa bai iya ko zauna ga ƙasa, haka zalika bai iya kwantawa. Uwa uba a yi magana cewa kila ya hita ya dan samu yan wata sana'a da samu ya taimaki mahaifiya ta yi. Shi wannan damar tun yanzu nan haka magana da muka yi, ƙahon wari take, babu kuɗin da ko da za a je asibiti a yi wankinta. Mun sani cewa mutane da dama mun dora muku labarin su kukan taimake su. To labarin waɗannan iyalai suna ɗaya daga cikin labaran da mutanen da sun ka cancanci a taimake su. Ga dukkanin wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaki waɗannan bayan Allah, ko da ya kai su asibiti ne na a samu a ci gaba da wankin ƙafafunsu har Allah ya kai ga cewa ƙafafun dukkaninsu sun warke sun dawo sun ci gaba da rayuwa kamar kowa, duk da ba a taɓa dawowa kamar yadda ake, musamman shi wannan da an ka ɗibi ma ƙafar tashi. Wanda Allah idan sun samu lahiya za su ci gaba da wasu ƙananan kasuwanci, ba a san abin da rayuwa za su yi ba. Ga wanda ke da halin taimaka musu zai iya zuwa wannan unguwa ta 'yan mangwarora a nan a hanyar tashar Magami da ke nan cikin garin Gusau, gidan wani ba Allah da ke ci ma Malam Ya'u Mai Shayi.
Ko kuma wanda ke son ƙarin bayani akan su zai iya kiran lambar waya kamar haka: 08069807496. Mun sani cewa mafi yawan mutanen da muka ɗorawa a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, da ɗan abin da kuka taimaka masu, naira guda, naira 50, naira 100, 200, 500, da su akan taimaka a taimaki rayuwarsu. In naira 50 ake da hali, waɗannan bayan Allah suna da buƙata ka taimake su domin a samu a kai su asibiti a ci gaba da kula da lafiyarsu. Ga mai halin taimaka musu zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya tamu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Salim Bank, mai lambobi kamar haka: 05053268444. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Ga cikakkiyar zantawa da mun kai da mahaifiyarsu tana kuka akan halin tsaka mai ta samu rayuwarta da 'ya'yanta. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Me a cikakken sunanki?
Suna na Aisha.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 45.
A waɗannan mutane da kike tare da su, ya kuke da su ba?
Waɗannan yara 'ya'yana ne.
A su an manyan ɗinki ko su a ƙanana?
Su an manyan ɗiyana da na haifa.
Wa babba cikin su?
Gashi nan ne.
Gashi mun ga ƙafa ta yi da bandeji kuma kusan kamar mata ɗan a bambanta da gudan take. Me ya same shi?
To wannan sanadiyar dai wannan lalura ƙafa da ka gani, ɓarai ne suka harbe shi tsakanin Zurmi ya zo nan Gusau. Allah ya kawo mashi wannan sanadiyya. Shekara 7 ina ta fama da jinyar shi. A taƙaice ma yanzu ƙafa ga ta nan har yanzu bata warke ba, wari ma take ƙarshen ta ma har ta buga har ɗan yatsa ɗaya ya hita cikin ƙafa. Yanzu haka ƙafa bata samu lafiya ba, ga ta nan niya.
A wace irin ɗawainiya kun ka yi da shi ya?
Ɗawainiyar da muke yi da shi, mu da yanzu da muna da gidan da muke zaune ciki. To dukkan lalura tashi gidan na mun saida, kuma haya muke ciki yanzu haka. A taƙaice ma ana bi na haya ta shekara 3 ban biya ba. Shi ya sama yanzu a yanzu na hito daga gidan haya, ba koro ni suka yi ba saboda ba su gaji da niyya ba. Kawai dai ya ce to ne na zo da gidan kanwata ce nake inda take aure, mijinta ce in dawo in zauna da yaran nan in nemi taimako, tun da dai komai ya gana mai ya kare. A taƙaice yanzu ma abincin da nake ci su ne ke yi min komi.
Shi wannan me ya samu ƙafa ta yi?
Shi kuma ga ya je na tuƙin keke napep, tirela ta buge shi, aka ɗauko mani shi, ƙafa ta tashi aiki, ita ce sai da aka yanke ƙafa, ga ta nan niya. A taƙaice keke ma napep ɗin ban ma san inda yake, kuma direban da ya buge mashi ya take shi bai ma ko tsaya ba.
Wani hali yake ciki?
To ga yanzu dai ya ce ƙafa tana mashi sanyi, ya ce amma yana buƙatar ƙafa roba, an Allah ya taimake shi a sanya mashi.
Yanzu ya kika ji ganin cewa ga manyan 'ya'yanki a duk su Allah ya jarabta da wannan lura?
To ya zan yi, sai haƙuri kawai zan yi ga Ubangiji, saboda na rasa uwa ta ba ta da rai ga duniya, na rasa uba na ba su da rai ga duniya. Baba ta abin da ya ta da ita ciwon zubar jini, baba na abin da ya kai shi ciwon haure. Na haƙura ban da suya. To da Allah ya jarabta ni da ɗaya, shi ne nake roƙon Allah ya taimaka mani, jama'a su taimaka mani a nema min lafiya ga yarana. Daga ce shi wannan noda hannun dama ta ƙawata shi wari take yi. A taƙaice rami ne ƙarƙashin ta har yatsa ɗaya haita. Shi ne nake roƙon Allah ya taimake ni in samu jama'a su taimake ni ga aka ga yadda hidda mashi ƙafar shi ma irin yadda ta kasance ma ɗan uwan shi.
Allah ya samu da idan wani zai ga wannan bidiyo ya so ya taimake ku, wace unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Muna nan 'yan mangwaro muke.
Gidan wa?
Gidan Malam Ya Mai biredi da shayi.
To Allah ya samu dace.
Amin summa amin.
Abdulsalam.
Shekarun ka nawa?
21.
A ganin cewa tun yaushe ka samu wannan matsala?
Tun shekaru 7 da suka.
Ya kaka ji yanzu ga ka zaune?
A yanzu fa gaskiya ba na jin daɗin jikina saboda bacci ma take hana ni.
A yanzu ya ƙafar take?
To gaskiya damuna take yi duk lokacin da na je kwanciya gaskiya, saboda idan ban samu damar wanke ta ba za ta iya lalace mini, shi yasa.
Yanzu ana samu ana wankewa?
A'a, yanzu dai na kwana 2 rabon da wanke saboda ba kuɗin wanke ta, in zan je asibiti a wanke.
To wani kira za ka yi ga al'umma wanda ganga bidiyo na taimaka maka domin a samu a mai da kai asibiti a cigaba da wanke ta?
Yanzu kiran da zan yi ga al'umma don neman a taimaka a kai ni asibiti a wanke man domin in samu lafiya ga ƙahon nan tamu.
Allah samu dace. Ya sunanka?
Sunana Shamsu.
Shekarunka na?
Shekara ta 18.
Ga ka Allah ya jarabce ka wannan matsalar, wuri me ta same ka?
Na je abin ga Katsina ne, yana aiki da keke napep. Yana tsaka aikin Allah ya kawo mana abin ga ɗan mota ne tirela. One way ne ya yi. To daidai da kuma ni na kawo yana kaso kwana sai gashi. Da gudun ta yake cike da shanu take mota. Daidai da haka nan shi yasa ya buge ni ya taka mana kawa. Ya take a daidaita. Nan daga nan ne ya ruga ya tsere, mutane suka taimaka aka ɗauke ni. Aka kai ni asibiti, aka kira iyayena suka zo. Aka je neman mana magani, a ƙarshe dai ƙafa aka gabata yiwuwa dole aka ta sa aka yanke ta. Daga baya kuma an komo an zo neman keke napep ɗin, mutane sun ɗauke su ba, sun ɗauke ta ba a ganta ba.
A yanzu ya kaka jin ƙafat?
Yanzu gaskiya ƙawata da sauran ciwo, bata iya warkewa ba, dan yanzu haka ma yanzu nan ban iya kwanci gehe guda, sai dai gehe guda nake kwanta.
Wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ga wannan bidiyo ya shigo ya taimake ku domin a kai ku asibiti a yi da gyaran ƙafat?
Ina neman taimako ga al'umma a taimaka mana a kai ni asibiti in samu lafiyar ƙafa nan.
Allah samu dace.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji